Kai.
Abu na gaba, mu ƙara saurarawa mu ji yadda ya jingina wa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam wato alfasha.
A nan ne ja ta iko hadisul fali allazi rawa Anas. Na zo muku da hadisi mummuna, magana kama wa annabi kwarkwata da Anas ya kuma kirkirowa, kuma a ina? A ɗakin matan aure, a ina? A gadanta, a ina? Kan cinyarta. Wa sai da taimaka girki ya ce koshi. Sannan maƙiyan Allah, maƙiyan annabi, sharrin za ku yi annabin ku ba ku iya yin sa ba. Gashi ana kakkama ku a riwayoyin naku, kuna mai da shi kwarto. Akwai kwartancin da wuce ka shiga gidan mata aure, taimaka girki ka ce koci mijinta bana, ka tada kai da cinyarta, ta sa hannu a kanka tana maka kama kwarkwata, kai bacci a cinyarta kana mafarke mafarke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana al'ummar annabi, wannan audio da kuka saurara sun datso shi ne daga cikin karatun Jawful Fara zama na 144, wanda wannan zama an wajahar da raddi ne ga Dr. Ahmad Gumi akan matsalar Ummu Haram. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗauko wannan asalin karatu don mu jona muku shi domin ku ji ku yi alƙalanci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ji me yake faɗa wa manzon Allah.
Yadkhulu ala Ummu Haram. Akwai wata mata sunanta Ummu Haram bint Milhan. Annabi kan shiga in ya je Quba sai ya shiga wurin Ummu Haram bint Milhan. Fa tut'imuhu, sai ta kawo abinci ta ciyar da shi ta bashi. Wa kanat Ummu Haram tahta Ubadah bin Samit, ta kasance ƙarƙashin wani sahabi da ake kira Ubadah bin Samit. Fa dakhala alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman, akwai wani yini da annabi je wurin ta, fa aqamatu, ta bashi abinci, wa jalasat tafli fi ra'sihi, sai ta zauna tana kamar tsefe mishi, tana tsefe mishi gashi, wato tana warware gashin shi don a cire kwarkwata. Fala yafli wa yafli an, wato kan ware gashin kan mutum kana tsince mishi ko kwarkwata ne ko kura ko dai wani abu. Bari mu tsaya nan kafin mu nisa. Ana shiroto yana abin abu. Wace ce Ummu Haram? Wace ce Ummu Haram? Babu wanda ya san sunanta, babu wanda ya santa. Ummu Haram yani uwar Haram. Wace ce wannan? Babu wanda zai ce takamamme gashi wace ce wannan ne sunanta. Duka muhaddithin ma'rifatar rijal sun rasa wannan mata. Amma Ibn Wahab wanda ke ɗalibin Malik ya ce wannan Ummu Haram khalatun Nabi, khala ce, wato tana yana da dangantaka da ita wurin uwar shi Amina, domin mutumiyar ina ce? Madina. Yana da dangantaka da su ta wurin uwar shi Amina. Ibn Wahab. Wayansu sun ce halar shi ce minar raba'a, a su ta wanda Halimatu Sadiya da ta shayar da shi, ta nan ne suka ita ma ta sha nono. Kowa yana kawo nashi tawili tawili tawili. Me yasa suke kawo wannan tawili? Domin ya shiga wurin wannan mata ta shayar da shi, kuma ta tsefe, tana tsefe mishi gashi, kuma tana tsefe mishi gashi. Ma'ana ya nuna akwai maharamiya. Maharamiya ma'ana mace ce wadda ba zai iya aure ba don yan uwantaka, domin ita kaɗai za ta iya haka. Wayansu kuma da suka rasa inda za su je sai suka ce a'a, wannan mina khususiyatin nabi, cewa duk wata mace ma za ta iya mishi haka, domin shi nuzi'a minhu ash-shahwa, shi bai da sha'awa ba kamar irin maza ba. Wayannan mutakallifun, mutakallifun. Me yasa haka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ruwaito wata rana ya fito da sahabban shi, fara'a imra'atan fa'ajabathu, yaga wata mace ta ba sha'awa, sai ya koma wurin matar shi Zainab, Tana ma gyara, tana jeme fata. Kusa aikin jeme fata aiki ne wa. Ya ce to zo zo zo. Sai je qada hajatahu. Da ya fito sai ya ga masa habban shi, in wani ku ya ga irin wannan to ya koma mai iyalin shi, domin shaitan yuqbilu fi surati shaitan wa yudbiru fi surati shaitan. Haka yake zaki almar'atu kai a ba shaitan ba, almar'a a fi surati shaitan. Wato mace koda da tafiyar ta ba ta maka magana, tana can tana tafiya ta wuce, ba ta san kana nan ba, za ta yi jan hankalin namiji. Saboda annabi kamar duk mutane ne, ya hango mata kuma ta ba shi sha'awa, amma ga hanya inda shari'a ta ce ka koma wurin wa iyalinka. Amma buƙatar wani ta'awili. Matan nan dai abin da ta mishi mahaniya, tunda yana da ƴan uwa a garin. Kamar in je garin Gumi ne, wata mace tana mun tsaye mun gashi, sai wani ce ya ce ba wai gashi na an gani a Gumi mace na taɓa kaina. Idan ruwanka? Rigimar banza. Su wanda suka rawaito hadisin ma wannan wurin duka mukaddima ce, ba shi suke nufi da hadisin ba, suna so su faɗi maka wani abu mai muhimmanci ya nuna maka muhimmancin jihadi fi sabilillahi. Amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitna wa ibtigha'a ta'wilihi. Cuta ce a zuciya, cuta. Su ɗauko irin wa'annan, su ɗauko wasu, akwai wasu mawaƙin al-ishkal, mawaƙin al-ishkal. To dole ya haƙuri da malamai a wurin. Kuma wannan ya nuna hadisai ba kowa ke fassara su ba. Kullum sai na ce muku nan kamar yadda magabata suka mai fassara, ba fassara su haka nan, sai yadda magabata suka fassara su, ba yadda kake so ba, ba yadda kaga gundarin turancin ba ko larabcin ba. Ka ce wa kanat Ummu Haram tahta Ubadah bin Samit. Wannan jumla i'tiradiyya ce, jumla i'tiradiyya ce.
Ɗalin shaka jama'a, yanzu na fatan dai ga masu hankali saƙon ya bayyana. Masu cewa ba matsala, a ƙirƙirar matsala nake a hadisai, yau gashi wanda suka gyagije a riko da hadisan suna fito da cewa kai tsaye waɗannan hadisai gaskiya ne, annabi haka yake, mutum ne kamar kowa. Kuma irin sha'awa da 'yan tasha suke, wannan dattijan arziki a unguwa ba zai yadda ya sifantu da wannan ba, amma matashin kirki ma ba zai yadda ce yana ganin 'yan mata a hanya yana sha'awarsu, har yana koma dalilin wata da ya gani ya je ya afka wa matarsa. Kuma yanzu ba za ku ji 'yan maja sun yi wani abu ba, saboda me? Ai kuma ba sahabi aka yi ba, yanda kan sahabi aka yi da sun hargitsi, ba za su gane munin abin ba. To ba na son tsawaita, abu biyu zan yi a nan. Na ɗaya, dan in daɗa fito muku da al'amarin ta fuskar da nake ta kiran waɗannan da ake cewa malamai, in malaman ne su faɗi daina kalla abin nan kallo na cikin gida, kamata su kalli abin nan na waje, kallo ta waje. Ɗazu wani ya zo min da program da wancan shaƙi mai suna Sharid ya yi a kan matsala rubutu wanda shi yake ta zancanta. Da haka ma na ce a zo da magana, ka zo da ita domin a haɗa masa. Ina son kafin in ba shi amsa wannan wancan a matsayina na mai korewa nake kore wannan abubuwa da yake faɗa ma'aiki game da rubutun wasiya. Yanzu ga wani ɗan uwansa mai tabbatarwa zan sa mai, amma dan ya ci ga irin yadda abin ya juye a gun magauta da murnar da suke da wannan hadisi da musulmi suka rubuta, suka inganta, suka goyi baya. Dan in ji a fitowa ta gaba me zai ce, zai zama tare da shi ko zai Musa mai? To da yaya ya abin da yake cewa Bayan maganar rubutun abin nan, ya kawo maganar Nawawi, ƙazaman magana da Nawawi, cewa wannan musawa da Umar yau annabi tana nuna nauyin ilimin Umar ne. Ya kawo ta, yayi dariya, yayi dariya, ce wallahi ƙarya suke, su ma addinin nan ba har zuci suke yin sa ba. Haka ya ce. Ya ce wannan magana ita kaɗai ta isa mutum ya gane wa addinin arziki ba. Ya jawo ayoyi da suke cewa duk wanda ya saba annabi ya ɓata, saba masa fasikanci ne, wuta ne. Ya ce ce musu Umar da lahazar ƙarshe ya saba mai, za su haɗu su ƙaryata ka su ce daidai ya yi. Ashe ƙarya suke yi, imaninsu da Alƙur'anin duk ɓata lokacin mutane suke, su ma ana saɓawa da su suke saɓawa da annabin nasu. Ya tasgilanci ya ja ce na ɗannan ayoyin me fidda Umar daga ƙarƙashinsu, saɓani kan an yi, kuma har korarsu ya ce su fita, kuma suka fitan ba su yi abin da ya ce din ba. Kuma aka ce ana tsoron ya ɗora mutane abin da ba za su ya ce ka ji ba, ƙaryar banza magana ce rahmatan lil alamin. A ƙarshen rayuwar zama suna tsoron bala'i zai ɗora musu, sun san bai da cikakken nutsuwa, suna tsoron shirman da zai ɗora su a kai. Da haka duk suka taru bayan Umar, suka ce suna goyon bayan Umar. Ya kace gashi a sa ya ji dan ji yana tare da wannan jarumin da suka samu da ya bar musulunci a dalilin irin waɗannan riwayoyi, ko ba sa tare da shi? To me za su ce masa da za su maimai da martani? Ba shi kadai ba, duk 'yan maja.
العلماء اختلفوا حتى في التكهن بمحتوى الكتاب. خليني أوريكم مثلا ماذا قيل في فتح الباري عن هذا الأمر. قيل كان أراد أن يكتب كتابا ينص فيه على الأحكام ليرتفع الاختلاف. طيب ما تخلوه، مش كويس أنه يوضح الأحكام؟ مش عمر حرم الأمة من أنه محمد يوضح الأحكام؟ وقيل بل أراد أنه قال في أوائل مرضه وهو عند عائشة: ادعو لي أباك وأخاك حتى أكتب كتابا فإني أخاف أن يتمنى متمني ويقول قائل ويأبى الله والمؤمنون إلا أبا بكر. يعني قيل أنه الكتاب هو تعيين الخليفة بعده، وده في الجزء الثامن صفحة 478. وقيل وقيل أنه ربما كان يريد أن يكتب أحكام، ربما تعيين الخليفة، مش عارفين بالضبط هو كان ماذا يريد أن يقول في هذا الكلام. الأمر الآخر، طيب لما عمر لم يطع الرسول وهو يأمرهم هاتوا أعطوني أكتب لكم كتابا، يأمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. عمر بن الخطاب عصى محمد درجة أن محمد غضب وقال قوموا عنه. عمر ما مش بحسب هذه الآية ضل ضلالا مبينا؟ قال واضح، ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. مش عمر في هذه الحالة وشلته تنطبق عليهم هذه الآية، ولا هذه الآية للمسلمين التانيين وعمر VIP؟ وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. هذه الآيات بيستخدموها مع المسلمين الغلابة على فكرة، لما تيجي لهم هم لهم غلبة الوجع، حسبنا كتاب الله. نعطيك يكتب كتاب بآخر يوم، آخر يومين نعمل مشكلة. ده حصل يوم الخميس يقولون، يعني كان فاضل له 4 أيام، خميس جمعة سبت حد، والاثنين توكل. شيوخ الإسلام جلسوا يبررون، ابتدوا يبررون فعلة عمر. قال النووي: اتفق قول العلماء على أن قول عمر حسبنا كتاب الله من قوة فقهه. يا سلام على عمر ودقيق نظره، لأنه خشي أن يكتب أمورا ربما عجزوا عنها. الله الله، يعني عمر كان خايف أن محمد يكتب لهم أمور عجزوا عن تنفيذها، يعني صار عمر أرحم من النبي ومن الله على الأمة الإسلامية. الله أكبر، الله أكبر على هذا الدين. يعني عمر بفعلته، بص بص العلماء بيقولوا أقوال بتورط الدنيا كلها. قال لك لأنه ده من قوة فقهه ودقيق نظره رضي الله عنه طبعا، لأنه خشي أن يكتب أمورا ربما عجزوا عنها، فأحسن ما يخليش يكتب. ما كان عمل من الأول، ما خلاش كده نص القرآن أو تلت، وكان أعفى الأمة من كل ده. فاستحقوا العقوبة لكونها منصوصة، يعني خاف يكتب أشياء ما يقدروش يعملوها وتصير على، يعني بص التشريع على مزاج عمر. الله عليكم. وده النووي، ده مش أي واحد يعني. أورده ابن حجر في فتح الباري. وأراد أن لا ينسد باب الاجتهاد على العلماء، يعني سد الباب على محمد عشان يفتح الباب للعلماء. إذا كنتم بتتكلموا على الأقل قولوا كلام نقبله، يعني قبل الباب على محمد عشان يفتح الباب للفقهاء للمالكية والحنفية والحنبلية وكل دول اللي شفناهم في الحلقة الماضية. يعني ما خلاش محمد يكتب الكتاب عشان عمر كان عارف انه هتيجي يجي علماء ويجي ابن تيمية ويجي ابن عبد الوهاب، لازم يخلي لهم باب الاجتهاد مفتوح. ده كلام، ده كلام. لاحظ انهم بي مش عارفين. ما أنا قلت في هذه الحلقة حديث الرزية لوحده يطلعك من الإسلام لما تقرأ ما قاله العلماء.
Inna lillahi. Inganci riwaya yayi inganci. Gashi an samu wani ahlin sunna gar na kaki da ya fito yana aiki matuƙa gaya, na faɗa shi daɗi yake ji. Wannan abin da muke ta yaƙi da su su gane illa ce da za ta jawo matsala a addini. Gashi na faɗa Muhammad ana rahama ne, haka shi a ƙarshe suna tsoron me zai bar musu na musiba. Sun koma bayan Umar don ya musu maganin wannan shirme da za a yi. Yadda ya faɗa rahmatan lil alamin ya zama na faɗa ce. Suna tsoron me zai yi saboda ba a cikin hayyacinsa yake ba. Ala fikira cewa ma bai tuna kalmar ya hajuru ba, ina ga idansa bai kai kanta ba da irin shegantakar da zai kan ya hajuru. Dan gashi galaba hulwaje unan ya tsaya, duk da ba duk na ji halƙar ba, amma dai gashi iya dai nan inda suka datse bai magana ya hajuru ba, cewa shirman banza yake, shiririta yake, shaci faɗi yake, ban kaura yake. To sai ya ji ga wanda ya fi shi riƙo da sunna yana faɗa cewa iya wannan ka kamata masu hankali su gane ba wani addinin arziki ba ne, su ma kawai suna amfani da addinin ne. Duk wannan ayoyin ƙarya suke, gashi an ce kaza an ji kuma duk ya saba musu, kuma mutum ɗaya sun dukka kuma sun faɗi sun ce daidai yayi, sun ce daidai yayi, fiƙihunsa ya nuna, jin kansa ya nuna, da hangen nesansa. Wannan ma yau ba ƙur'ani ba annabi aka saba ba, wannan ayoyi duk sun janye su, sai da na kasancewa faɗa suke kawai. In da gaske suke ya kamata wanda duk ya saba wa ayan nan ta haukansa. Haka ya ce musu, kuma ba amsa, ba su isa shi wannan tun da shi yanzu wannan za a ce ya zagi Umar ne, za ka gaya wa wannan ya zagi Umar, ka daɗa motso himmarsa da karsashinsa. Mun muna korewa ne, muna faɗar, muna tabbatar da gaskiyar addinin ta kan kore wannan ƙazanta. To ga masu amfani da ita wajen rusa addinin, ita kuma muke ta gudu. Kuma da zai buɗe a waya za ka ji tsiddid da katiran nan na asar ba wanda ya isa kira shi. Dan me? Ai ƙalubale ya musu, shin waɗannan ayoyin da Allah ya faɗa an saba musu ko ba saba ba? Tambayar da yake nan. To suna aiki kan wannan da ya saba ko ba sa yi? Ba wanda zai iya kiransa. Ba dukkan su kakaf sun haɗu ba su isa su kira shi ba. Magana gaskiya ɗaya ce an batta. Za a koma wannan soye-soyen ran da tawili, kuma ma a ta yaban mutum da keta ayoyin.
A ranar ba annabin da yake ma'asumi ba ne, ba wanda ya wajaba a wada'a ba ne, ba wanda an saba masa bata ba ne, an saba masa fiqhu ne, an saba masa jin kai ne ga jama'a, an saba masa shirbici zai yi, an saba masa zancen banza zai faɗa. Daga ta dan su ji irin wannan mu dinga tatuwa kamar wannan ta Ummu Haram din da yayi, ai ita ma yayi a kanta, yayi da aka hankin ji ne, amma na sa in ji dan a datso a sa mai ga wanda ya fi ka jarumta, kai ƙaramin ahli sunna ne ga babba. A gurguje jama'a, cewa tana ƙarshen Ubadah bin Samit, ku yi wani abu da Allah, karatun nan din na yi shi tanka sanka, kamata ku yi haƙurin bi da ya ce tana ƙarƙashin Ubadah bin Samit, ai na daka su akai, sai ku datso gun sai ku jona masa, ya san bai karatu ba. Ban gaya muku ba, shi Bukhari a asahul kutubin yarwato 7001, a nan yarwaito 7001, 2890, tana ƙarƙashin Ubadah bin Samit. Ina jin shi ne hadisin nawa ne 7001 mai a cikinsa? 7001 Bukhari. Can ƙarshe-ƙarshe na da tsayi. Tata Ubadah bin Samit. Tata Ubadah bin Samit a wani lambar take? To ai shine 7001. Kawai tata Ubadah bin Samit nake son. A 7001 take ko? Khalas, ayi shine abin da nake so. Ba shine dai abin da nake nema. Tana ƙarƙashin mana yana aurenta lokacin. To ku buɗe 2895, mahaukatan banza jahilai daƙiƙai za su yi annabinsu sharri ba sai ku buɗe 2895 a Buharin da yanzu shi wannan shashashan ke ba karantowa, yana da can wani sabon karatu ya kawo, har yana wani cewa yadda malamai suka fassara da ya za fassara. Buharin ya karyata kansa da kansa. Ta tabbata ibn Samit 2895, za ku ga anan ce fa tazawwaja bi Ubada ibn Samit fa kharaja biha ila al-gazawi. Ba a yi ma auren banji Anas din wannan ya can a can tun a zamanin Annabi sadda ya je bacci akan cinyarta tana ƙarƙashin Ubada ibn Samit. Kuma 2895 na cewa auren nata da Ubada ibn Samit ma sai a zamanin Muawiya da za a tafi yaƙin gautu akai auren. Ku duba za ku gani cewa fa tazawwaja bi Ubada ibn Samit fa kharaja biha ila al-gazawi, sanda za a fita yaƙin akai auren, sannan ya fita da ita yaƙin aka kashe ta. Wannan Anas din yana da hankali? Shi ya ce sadda aka kama Annabi kwarkwata tana ƙarƙashin Ubada ibn Samit. Kuma Buharin da aka kuma rota daga gunsa ya ce ba ya auren ba ma sai bayan ba Annabi da sama da shekara 30, sai da za a tafi ga zota bayar aka yi auren bayan wafatin Annabi da shekara kusan 30. Wani 30 ma sai dai magana 40 tun da a Muawiya aka yi magana shekara 40 ake da wafati. Kun gugar wurin? In kun koma gun Muslim da wani kulumboto da suka ta san su yi su hada ya gagara, kuma na koma gun Muslim 1912 za ku ga ya kwawo shi da wani lafazin da yake kulla ƙofa gagagam. Fa tazawwaja Ubada ibn Samit ba'adu, ma'ana ai ba'adal hikaya, ba ya auren ba sai bayan kisar. Dan Ibn Hajar ya ɗauko iskancin wai ai tayu mutuwan auren mutuwa yayi, daga baya aka kuma yin auren. To ba'adu ta ƙaryata matsiyaci. Ta ba ai auren ba sai bayan kisar, ya koma cikin Muslim matsiyaci. Kullum su kazanta ma'aiki shine himmarsu, su bijirar da Annabi ga cin mutuncin magauta. To ba'adu ta ƙaryata matsiyaci. Yau dai in fusata gaba ɗaya, tunda duk taron ma da ake ana ku duba cin mutuncin da suke maki ce Allah ya ji kansu, Allah ka yafe musu, Allah ka musu rahama, ai gaba da batan su kai a gaba haka ake hawa na, to Allah ka tsine musu. Wacce duk za a yi aiki. Fa Zahara ba ibn Samit ba'du, ai ba'da alwaqi, ba'da alqissa, bai taba aurenta ba sai baya daga baya ya aure ta. Kuma Anas din ne a Muslim, ku buɗa kun ga gurin 1912, kun ga tazawwaja ha ba'adu ko ba ku gani ba? To ta ƙaryata wannan maƙaryacin Ibn Hajar, maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah. To ga nan za ku ga ba'adu da ta ƙaryata shi, sai a gaya wa shi ɗan Kaduna, muna jiran ka ka sake karatu. Kana tata to tana cikin Buharin, tana Muslim, auren sai a zamanin Muawiya aka yi shi. Maƙiyan Allah, maƙiyan annabi, sharrin za ku yi annabin ku ba ku iya yin sa ba. Gashi ana kakkama ku a riwayoyin naku, ta ƙarya kuke addinin annabin ku, ɓata shi kuke, kuna mai da shi kwarto. Wai kuma wai muskore wadda nake in nace an mai kwarto, wasu ta zama abin cewa wai na faɗa, ku suka faɗa, ni korewa nake. Akwai kwartancin da wuce ka shiga gidan mata aure, taimaka girki, ka ce ƙoci mijinta bana, ka tada kai da cinyarta, ta sa hannu akan ka tana maka kama kurkuta, kai bacci a cinyarta kana mafarke mafarke. Sai an ce wai an sun mai da shi kwarto, sai a ce ka yi zagi. A'a, sun yi zagi, ka kora zagi. To me ma'anar wannan abubuwan da aka yi? Kun ga wannan? Ta cewa Ummu Haram ba wanda ya san wannan matar ta kamaimai. Dan za ku san ba wai ilimi ne ya tawayi shi wannan mutumin mai dogon gemun nan ba, nutsuwar kirki bai da ita. To ku kalli karan da ya yi da yake nuna kwakwalwarsa ta yara ce. Ya ce ba wanda ya santa, malaman hadisi kakaf sun bincika ba a san wace ce ita ba. Yana tafiya ƙasa kuma ya ce Ibn Wahab almajirin Malik ya ce ba halar annabi ce, mana ya kumbon annabi ce. Ba ku ga shashasha an ce ba wanda ya santa, to ya aka gano kuma ya kumban annabi ce, in ban da shashasha wanda ba wanda ya santa, ba a san komai game da ita ba, kuma aka gano. Ca nake gano ya kumban annabi ce, wannan yana buƙatar sai an feɗa nasabarta, an feɗa ta annabi, an bi salsala da shajarar reshe da ganye har a gano inda suka haɗu da maki ta zama halar annabi. To wadda ake da wannan masaniya kanta ka ce ba wanda ya santa, in kuma ba wanda ya santa, to ya za a gano wannan? Kun ga tafka da warware abu ɗaya. Ibn Wahab da ya faɗa, ina ƙalubalanta wannan mutum na Kaduna, kar in ji shiru yadda ka saba, ka fito ka nuna ilimin ka, musamman yana faɗa yadda magabata suka masara, tambayi magabatan naka. Dan na gaya maka su ma suka fito nan daki gaban su, na daki kansu bajewa za su. Su magabatan da kake faɗa, tambaye su in sun isa, ka ce in ji Abdul Jabbar. Duk wani magabacin da ya isa gunka ka tambaye shi, na lakata hancinsa. Dan bai isa ya baka wannan amsar ba, in ya isa ya baka ka bani. Inda ɗan da ya haifu ya faɗan nasabar ina ta haɗu da annabi, a kawo shi gurin. Shi Ibn Wahab ka ce mai na lakace maranci, na ce ƙarya yake. Ko Maliku zai faɗi nasabar annabi da ba a haife shi ba sai bayan rasuwar annabi da shekara 90 ko 85 haihuwarsa? Balle almajirin Maliku, ko yana Maliku Maliku, ba ruwanmu da Maliku, annabi ne haɗa mu. In za a taɓa annabi za mu taɓa ko Maliku ne. Maliku Maliku Maliku, ba wanda yake haɗa mu da wani addinin ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Balle wani Ibn Wahab, zaka ce Ibn Wahab ya ce wai hala annabi ce, in ka isa kawo shajararta, kawo shajarar ta ina ta haɗu da annabi. Wannan kenan. Wai kuma ya matsa ya ce sun ce halarsa ce ta raza'a, kuma ba a santa ba. Ma'ana tare da Aminatu Zuriya aka shayar da su, amma fa har bayan Fathu Makka tana haihuwa, tana da ɗanyen ƙuruciya, kuma an shayar da ita, uwa ɗaya mace ɗaya ta shayar da ita da Nana Amina. To kuma ba a santa ba, ya aka san yarwa annabi ce ta raza'a? Ya ce kuma wasu sun ce hususiyya ce, amma Ibn al-Arabi ya ce ta ya zai zama hususiya ba nassi? Shi Ibn Wahab ya faɗi nassinsa na cewa khala annabi ce. Soko da wani danga zaman ciyawar banza a haɓaka. Ka kawo gun da shi Ibn Ibn Wahab din ya kawo nassin da ya ce ya kumba annabi ce, ko ya halarci haihuwar annabi ne, har da yau zai harɗe ya gaya mana wannan cin mutuncin da aka yi, ana nufin cewa ya kumban annabi ce, ya shiga gidanta da mijinta, ya tada kai da cinyarta ta kama masa kwarkwata ya yi bacci. Yadda Ibn Hajar Ibn Hazm ya kore hususiya, kai ma ana kore ma da'awar khalar da kake da cewa ba wani nasi, in akwai a kawo shajarar ta ina ta haɗu da annabi. Ku duba da rashin kunya, wai da wai shi ɗin nan wannan kaza mu yake haɗa annabi, wai kamar ni ne in tafi garin Gumi, kai ka ji fitsararri, wai kamar shi ne tafi garin fitsararri shara, wai in ya tafi garin Gumi ya je yanzu wata tana buɗe kansa, wai sai a ce wani abu. Ka je in ka isa ka ci dukan tsiya sa maka ɗan, kuma sun daki kwarto. Ka je gumin ka shiga gidan wani ka tada kai da matarsa ta kama maka kwarkwatan magani. In da gaske kake wannan misalin, ka je mutan Gumi kuna ji, ya zai zo matan ku su kama mai kwarkwata akan cinyar, akan cinya sun daki kwarto. Ka je in ka isa gumin, wai wa zai tambaye ka? Ai ba tambaye ka, dan banzan duka za su yi maka. Ka je ka gwada kuma ka gani. Wai kamar shi ne je garin Gumi, wai wata ta kama mai kwarkwata, wai har wani zai magana, wani kuma da yake raka ƙarya ɗaure ƙarya gindi, har da wani eh suna ihu wai sun gamsu. To ku je da ku da shi, ko raka shi. Ha, billahi lazim, ai dukan kawo ka kuma an daki kwarata. Eh, wallahi ma da to wallahi ba mu sani ba ko duk bariki ne garin, amma akwai mutane, ni dai na sa akwai mutanen kirki, ya kafa akwai a garin. Eh, akwai kafi mutanen kirki ne, akwai mutanen kirki da yawa. Jama'a, cewa babban ya annabi ce, ya kumba annabi ce, shi matsalar bai karatu ba yake shiga rigima. Bukhari ya rawaito Anas ya faɗa ƙarara ba ta da wani gami da annabi. Me yasa annabi yake zuwa ta mai girki ya ce ƙoshi ta da kai da cinyarta akan katifarta ta kafa masa kwarkwata? Ku buɗe hadisi na 2844, ku buɗe cikin Bukhari 2842. Muslim ma ya kawo 2455, amma mu ɗau lafazin a san hudun na ɗaya. Ko ga ya ce haddasa Musa, haddasa Hammamu, haddasa Ishaq ibn Abdullah an Anas an annabi sallallahu alaihi wasallam lam yakun anna annabi sallallahu alaihi wasallam lam yakun yadkhulu baytan fil Madinati ghayra binti Ummi Sulaim. Annabi ba gidan da yake shiga sai gidan Ummu Sulaim, wanda a nan ma kun ga an samu karo dan cewa waccan Ummu Haram ce, kuma gashi a nan Anas na faɗa annabi ba gidan da yake shiga duk Madina sai gidan Ummu Sulaim. Ita kuma Ummu Haram a bayanin da ya ce a Quba take, ita kuma Ummu Sulaim a ina take? A Madina. Ko daga nan ƙarya Anas bata fito ba. To duk ba aje gefen wannan, ita Ummu Sulaim din uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da Ummu Haram, uwarsu ɗaya ubansu, a yadda shi Anas yake faɗa, shaƙiƙar ta ce da haka hukuncin su da. To ita Ummu Sulaim ɗin nan me yake shigar da annabi gidanta? Faƙila lahu, aka ce me yasa kake zuwa gidan Ummu Sulaim, ita kaɗai kake zuwa gidanta? Faƙala ce inni arhamuha qutila akhuha ma'i, tausayinta nake ji, shi yasa nake zuwan mata gida, dan an kashe dan uwanta tare da ni. Bai rushe duk waccan ƙaryar ba, ƙarya ta rushe ƙarya. Shi dai Anas gashi yanda ya shi ne mai hadisi, ya ƙaryata Ibn Wahab, ya ƙaryata Ibn Arabi, ya ƙaryata dukkan gayyar malaman magabatan, maƙaryatan banza, magabatan ƙarya. To gashi Anas din ya ƙaryata su, inni arhamuha qutila akuwa ma'i. Shi dai Anas haka ya ce, annabi ya ce da aka tambaye shi, bai ce babban yasa bace, bai ce ya kumban sa bace, bai sai tarar da bace ko yar uwar Nana Amina ce. Ta kutil akuwa, kashe mata dan waƙa tare da shi, sai yake zuwa gidanta da ya yake jinkanta kuma taimaka girki, ya tada kai da cinyarta ta kama kwarkwata ya bacci, shine jinkan da ya gaye mata saboda an kashe dan uwanta. In za ku fahimci Anas aiki aka sashi ku fahimta, tsaya mu kara ma'aikin mu, za ku koma bayan Anas ku koma, mu dai annabi Allah ya aiko mana. Ana ta fankaurar banza, gashi shi ya fito karar ya faɗi maganar nan.
Annabi tausayi ne yake kai shi gurinta da ɗanya ƙuruciyarta, tausayi ne yake kai shi. Ta ya zai ji kanta ta haka? Sauran duk da aka karkashe musu yan uwa, su ba jin kansu. Wanda aka ce wa 'ya'ya kamar Hansawu, 'ya'ya huɗu lokaci ɗaya, ba jin kanta, tunda tsohuwa ce ita, wannan ce yarinya, an kashe ɗan uwanta, yake jin kanta ya je ya ji tausayinta. Karatu ya fito ko bai fito? Annabi bai damu mutanen nan ba, maƙiyansa ne. Ta annabi mutum ne kamar kowa. To ya sani faɗar wannan ka tsaya iyanar ridda ne. Ta hujjar ka inna ma'ana basharun basharun mislukum ko? To akwai yuha ilayya. Kai ana ma wahayi kazami. Da annabi ya zama kamar ka ana ma wahayi. To duk wanda ake wahayi yana da isma. Da ka sani kazami annabi ba irin ka ba ne. In za ka ƙauyen gumi a kama makwarkwata, kai za ka yi don ƙazami ne kai, amma annabi tsatsarka ne shi. Ka daina haɗa kanka da annabi.